Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa mabiya wannan channel namu mai suna Karatun Zaure TV, ga ci gaban karatun littafin ta'alimi wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malaman mai suna Malam Muhammadu Sanusi, wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku karatu na cikin wannan littafi na ta'alimi. Kafin malam ya gabatar da wannan karatu, zai fara mana da addu'a kamar haka. Algafarta malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma ta'allumu ilmi ɗibbi, amma kaga sanin ilimin magani, fa yajuzu, yana halasta, li annahu, cewa shi sababin dalili ne, min al asbabi, daga sababba. Fa yajuzu, yana halasta, ta'allumuhu, a san shi, kasa'iril asbabi, kaman dukkan sababba.
Na'am.
Wa qad tadawaya nabi alayhi salatu wassalam, hakika annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya magani. Wa qad wukiya an Shafi'i rahmatullahi alaihi, hakika an ruwaito daga Shafi'i, jin ga Allah tabbata a gare shi.
Na'am.
Annahu qala, cewa ya ce, al ilmi ilmani, ilimi reshe biyu ne, ilmul fiqi, ilimin fiqh, lil adiyani, ga addini, wa ilmin ɗibbi, ilimin magani, lil abdani, ga jiki. Wa ma wara a zalika, da abin da ya kama da haka, bulgat majalisin, wurin zamani.
Na'am.
Wa amma tafsirin ilimi, amma ilimin tafsiri, fa huwa sifatin, shi sifa ne, ya tajalla biha, yake yayewa da ita, liman qamat hiya bihi bihil mazkur, ga wanda ya tsayi da shi, ita ce abin ambato.
Na'am. Na'am.
Kama huwa, kamar yadda yake, wal fiqihu fiqihu ma'rifatin da ƙaƙiƙil ilimi, sanin lokutan ilimi, ma'a nau'il ilaji, tare da nau'in magani.
Na'am.
Ƙala Abu Hanifa, Abu Hanifa ce, rahmatullahi alaihi, jin Allah tabbata a gare shi, alfiqihu fiqihu ma'rifatin nafsi, shine sanin kai, ma laha, abin da ke gare ta, wa ma alaiha, da abin da ke kanta. Wa qala, ya ce, mal ilmu, ba ilimi, illa amal bi, sai aiki da shi.
Na'am.
Wal amal bi, da aiki da shi, tarkul ajili, barin gaggawa, lil ajili, ga mai gaggawa. Fayan bagi, ya kamata, lil insani, ga mutum, Allah ya gafilla an nafsi, kar ya rafkana da kanshi, wa ma yanfa'uha, da abin da ke amfananta, wa ma durra, da abin da ke cutar da ita, fi ulaha, a na farkonta, wa uhuraha, da na karkenta. Fayastajlibu ma yanfa'uha, ya kusanta da abin da ke amfananta, wa yajtanibu ma yadurra, ya nisanta da abin da ke cutar da ita. Kai la yakuna qalu, kar hankalin shi ya zamo, wa ilmu, da ilimin shi, hujjatin ale, hujja ne a gare shi, fa yazdada, sai ya daɗu, uqubatan, da uquba. Na'uzu billahi, muna neman tsari da Allah, min suhudihi, daga hushin shi, wa iqabihi, da uquban shi. Wa qad warada, haqiqa cizgo, fi manaqibil ilmi, a mabugan ilimi, wa fala'ili, da falalan shi, ayatin, aya ne, wa ahbarin, da labarai, sahihatin, ingantacce, mashhuratin, mabayyana, lam nashtagil, ba mu shagala ba, bi zikriha, da ambatanta, kai la ya dula kitabu, kan littafi ya tsawo. Fasalin fin niyyati, fasali a cikin niyya, halin ta'alimi, halin ilimi. Sun mala bidda lau, sannan ba makawa a gare shi, minan niyyati, daga niyya, fi zamani, a zamanin ta'allimin ilmi, neman ilimi. Izin niyyati, yayin da ya zama niyya, hiyal asali, shine asali, fi jami'il ahwal, a cikin dukkan halola. Liqauli alayhi salatu wassalam, da faɗin annabi tsaya da aminci Allah sabata a gare shi, innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka ba shi wa sai da niyya. Hadisin sahihu, wannan hadisi mai kyau ne, ingantacce. Wa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsaya da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, kan min amalin, da yawa aiki, yi tasawwar bi suril a'malid dunya, yake surantuwa da ayyukan duniya, wa yasiru bi wusnin niyyati, yana zamawa kaɗan da kyakkyawan niyya, min a'malin lahirati, daga ayyukan lahira. Wa kan min amalin, da yawa aiki, yi tasawwar, yake surantuwa, bi surati a'malil akhirati, da surantuwan ayyukan lahira, summa yasiru min a'malid dunya, sannan ya zama kaɗan daga ayyukan duniya, bi su'in niyyati, da mummunan niyya. Wayan baki, yana kamata, an yanwiyal mu'ta'allamu, mai neman sani ya niyya, bi dalabil ilmi, da neman ilimi, rida Allah ta'ala, da neman yadda Allah madaukin sarki.
Wadarar lahirati, da gidan lahira, wa izalatul jahali, da gusar da jahilci, an nafsi, da kanshi, wa an sa'iril juhali, da dukkan jahilai, wa ihya addini, da rayar da addini, wa ibqa al-islam, da wanzar da musulunci. Fa inna baqa al-islam, cewa wanzuwar musulunci, bil ilmi, da ilimi, wala yasihu zuhudu, ba inganta gudun duniya, wattaqawa, da tsoron Allah, ma al da tare da jahilci. An shadanil Ustaz shaykhul Imam, Ustaz shaykhul Imam ya min nashid al'ajalli mai girma, burhanuddin, mai hujja a cikin addini, sahibul hidayat, ma'abocin shirya, fasadin kabirin, banna mai girma, alimin, ga malami, mutahattiku, mai keta alfarma, wa akbar min, mafi girma da gare shi, jahilin, jahili, mutanassiku, mai keta. Huma su ne fitinatin, fitina, fil alamin, a cikin talikai, azimatin, mai girma, liman bihima, ga wanda suke tare da shi, fi dini, a cikin addini shi, ya tamassaku, mai ketawa. Wayan wi bi ninya da shi a shukura, godiya, ala ni'imatil aqali, a bisa ni'iman hankali, wa sihhatil badani, da lafiyan jiki. Wala yanwi bihi, kar ya ninya da shi iqbalan nasi ilai, wuskanto mutane a gare shi, walastijlaba hudamar duniya, ko jawo tarkacen duniya, wal karamata, da girma, inda sultani, nan wurin sarki, wa gairi, da wurin shi. Qala Muhammad ibn al-Hasan rahimahullahu, Muhammad dan Hasan ya ce, jin Allah tabbata a gare shi, law kana nasu, da mutane sun zamo, kulluhum abidi la'ataqtuhum, da sun zama dukan su bayina ne, da na yanta su, wa tabarra'at an wila'ihim, in kuɓutar da su daga wulicinsu. Wa zalika, wannan, li'anna man wajada lazzatal ilmi, cewa wanda ya samu jin daɗin ilimi, wal amal bi, yi aiki da shi, ƙalla ma yargabu fi ma inda nas, ya karanta da waɗayi daga abin hannun mutane. An shadana shewul Imam, malam shewul Imam ya shiryar da ni, ya min nashid al'ajalli mai girma, al'ustazu, malami, qiwamuddin, mai ƙarfi a cikin addini, Hammad bin Ibrahim, Hammad dan Ibrahim bin Isma'il dan Isma'il as-Saffar al-Ansari, Basaffar al-Ansari, imla'in ya shiftim shiftim li Abi Hanifata radiyal rahimahullahu ta'ala, ga Abi Hanifa, jin Allah tabbata a gare shi, irin waƙe.
Na'am.
Man ɗalabal ilma, wanda ya nemi ilimi, lil ma'adi, ga makoman shi, faza, ya rabauta, li falalin, da falala, minar rashadi, daga shari'a. Fa ya li husranihi, yana wayo hasaran shi, li ɗalibi, ga neman shi, li nailin, domin ya samu falalin falala, minal ibadi, daga shari'a. Allah mai Allah, illa iza ɗalabal jaha, sai dan idan ya samu rabo, lil amri, ga al'amari, bil ma'rufi, da kyakkyawan aiki, wan nahyi, da hani, anil munkar, daga mummunan aiki, watan fizil haqqi, da zartar da gaskiya, wa izazid dini, da zartar da addini, la li nafsi, ba da kanshi ba, wa hawahu, da wani shi. Fa yajuzu zalika, wannan yana halasta, bi qadri ma yuqimu bihi al'amr, gwargwadon abin da yake tsayuwa da shi na daga al'amari, bil ma'rufi, da umarni da kyakkyawan aiki, wa nahyi anil munkar, da hani da mummunan aiki. Wayan bagi, ya kamata, li ɗalibin ilmi, ga neman ilimi, an ya tafakkara, ya tunani, fi zalika, a cikin wannan. Fa inna wuciya shi ya ta'allama ilma, ya nema ilimi, bi jihudin, da ƙoƙari, kasirin, mai yawa. Fala yasrifuhu, kar ya juyar da shi, ila duniya, zuwa duniya, alhaqiratu, walakantacce, alqalilatu, kaɗan, alfaniyatu, mai karewa. Hiya duniya, ita duniya, aqallun, mafi karanci, min alqalila, ga kaɗan. Wa ashiquha, mai begenta, azallun, kaskantacce ne, min zalili, daga kaskantattu. Tusimu, tana kumantarwa, bi sihiriha, da sihirinta, ƙauman, mutane, tu'uma, tana makantarwa, fahum, su, mutahayyaruna, suna zaɓi, bila dalilin, babu dalili. Wayan bagi, ya kamata, li ahlil ilmi, ga ma'abota ilimi, Allah ya zilla nafsa, kar ya kaskantar da kanshi, bi dama'i, da tsammani, fi gairi madma'in, ba tare da tsammani ba. Wai taharraza, Ya kiyaye amma fihi abin da ke cikin shi mazallatil ilmi, ƙasƙancin ilimi, wa ahalihi da ahalin shi, wa yakunu mutawadi'a, ya zama mai ƙasƙan da kai, wa tawalu'u da tawalu'u, baina takabburi tsakanin girman kai, wal mazallati da ƙasƙanci, wal iffati da kamiya. Wa yurafa zalika, yana sanin haka fi kitabil ahlaqi, a cikin littafin ɗabi'o'i. An shadani Shehu Imam, malam Shehu Imam ya min nashid al'ajalli mai girma, al'ustaz malami, rukunin islam, rukunin musulunci, al-ma'arufa abin sani, bil adibi da ladibba, al-muhtar zaɓaɓɓe, rahimat wallahu jin Allah tabbata a gaishe shi'iran yayi waƙe li nafsi da kanshi. Inna tawalu lalle kaskan da kai min hisalil muttaqina lil min hisanil muttaqi, na daga kyautata ma tsoron Allah, wa bihi taqiyu da shine mai tsoron Allah, ilal ma'ali yake ɗaukaka, yartaki yake hauhawa. Wa min al ajaib akwai daga girman kai ujibin mamaki, man huwa jahil wanda yake shi jahili, fi hali a cikin halin shi, a huwa sa'idi shi mai arziki ne, au am shaqi ko marashin arziki, am kaifa yuhtammu yaya ake cikawa umruhu rayuwan shi, au ruhu ko ruhin shi, yawma tawa ranan tsoro, mutasaffilin mai kaskan mai hauhawa, au murtaki ko mai ɗaukaka. Wal kibriya'u girmame girmame lirabbina ga Ubangijinmu sifatin siffa ne bihi da shi, mahasusatin keɓantacciya. Fata jannabuha ka nisance ta, wattaki da tsoron Allah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan ne muka zo madakata na wannan karatu, ka saurare mu na karatu da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.